Maryam 'yar kunama, babi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. A babin da ya gabata mun tsaya ne gurin da Maryam take cewa Khadija, ke wace irin 'yar iska ce, jaka jahila? In sake wanki tun safe zan saka kaya amma ki kasa wanke min su. Cikin tsawa da hagagi take ci ma Khadija mutunci da ke tsaye ta yi kasa da kanta. Zuciyarta na mata matuƙar zafi da tururi. Ba zato ba tsammani suka ji muryar da dukkan su sai da suka waiga a razana tun balle Khadija. Wani ke gani kamar Maryam, me ya kawo Maryam gidan nan da har take ci miki mutunci? Tana magana tana ƙarasa shigowa falon. Maryam ta yi matuƙar razana tana komawa baya. Ta san halin Fatima, san ba ta ɗaukar raini. Yaya Khadija, me ke faruwa ne? Ta kuma tambayan ta a karo na biyu. Har Khadija ta kalla mata ce, idan matambayi, yaushe kuka dawo? Khadija ta yi saurin canza akalan amsan tambayan da wani tambayan gudun kar Fatima ta yi ma Maryam barin makauniya. Yaya, ni ba shi nake tambaya ba, me ya kawo Maryam gidanki da safe a cikin wannan shiga? Broda bai nan ne? Kishiya ta ce ta faɗa cikin tsawa a taƙaice, tare da zama kan kujera tana zuba ma yar uwarta ido da lokaci ɗaya kamanninta ya sauya, tana kallon Khadija tana kallon Maryam da ta yi tsuru-tsuru kamar kaza a ruwan zafi. Takawa ta tana rangaje ta nufi inda Maryam ke tsaye, ta tsaya a gabanta tana binta da kallo. Daga baya ta saki wani murmushi da ita kaɗai ta san nufin ta ce, da gaske Kamal kike aure Maryam, mijin aminiyarki? Wallahi in dai haka ne kin cika asararriya butulu. Wai ma me yasa baki ramin kanki ne sai dai ta rinka yi kina shiga? Cikin kakkausar murya take magana, ranta a kamar hadari. Fatima, kima Allah ki bar maganan nan ki zo mu shiga ciki. Wallahi yayi bani bari, tun ina karama ban taɓa son Maryam ba, dan ruwan munafukai gare ta. Ban taɓa ƙaunar zaman ku da Maryam ba, kawai dan na ga kina son ta yasa ban gwada miki ba. Cikin muryar kuka da ta kasa danne shi sai da ya subuce mata take magana. Jikin Khadija ya yi matuƙar sanyi, zuciyarta sai wani bugawa take yi fat-fat kamar za ta fito waje. Tsaki ta ja, ba aure aka aure ta da zaki. Maryam ta fara magana cike da tsantsar rashin kunya, bata kai ƙarshe ba ta saukan wani wawan mari a bakinta. Dafewa ta sa ƙasa ta saki ƙara. Fatima binta ta danko wuyanta ta miƙar da ita, ta ɗaga hannayenta za ta ƙara kashe Maryam da mari da duk ta gama firgita yadda ta ga gaba ɗaya kamannin Fatima ya sauya. Tun ba yau ba ta san Fatima fitinanniya ce, ba ta ɗaukar raini, musamman abin da zai taɓa ‘yar uwarta, sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Hankaɗa ta aka yi ta faɗi ƙasa tim ta bugu ta bugu. Azaban zafi ya zaice ta, amma ba wannan ba ne damuwarta. Ta maza ta miƙe tana kallon wanda ya tura ta. Kamar da ke tsaye yana binta da mugun kallo. Khadija sakan baki ce ta kasa ko motsi. Ƙarfin hali irin na Fatima ko ita da aka yi mawa ta haƙura, balle ita da yanzu ta san da zancen. Murmushi da ya fi kuka ciwo Fatima ta kafin ta ce, wallahi Kamal kayi asara, butul kawai ɗan tsako, ka cika goge baki. Wallahi kai ba ɗan halak ba ne. Inda kai ɗan halak ne ba shege ba, ya kamata ka rama alkhairi da alkhairi, amma sai ka rama alkhairi da shari. Wallahi ka ban mamaki. Sako ka ba da aje a gaya ma iyayen gidanka da suka mai da kai ɗa da har wata ‘yar kunama ta ganka ta aura, amma sam da kai da Maryam da Khadija bata cancanci haka daga gare ku ba. Cikin dagewar zuciya take magana ba tare da shayi ko shakkar komai ba. Domin ta yake a wulakance ce, ke mara kunyar banza, da arzikin ubanku da babu shi, da taimakon ubanku da babu shi, dama can Allah ya hukunta sai na yi kuɗi na kai wannan matsayin, balle akan ɗan dukiyar da bai taka kara ya karya ba za ku zo kuna min gori. Don haka daga ke har ita Khadija ba a bakin komai kuke a gurina, ban ɗauke ku komai ba, kai har da ma iyayen naku. Don haka Khadija ma ba na buƙatar ta, na sake ta saki uku. Dukkan su da tsantsan mamaki suke kallon shi. Ya rufe ido yana zuba rashin mutunci. Jikin Fatima ya sanyi. Allah sarki, Abba yana ganin ya ba ma wadda zai iya riƙe mai Khadija amana, ashe abin ba haka ba ne. Koren maciji ne a cikin koren ciyawa. Macijin sarika noke daga ƙarshe har da mata sakin wulaƙanci. Baccin cin amananta da suka yi da ƙawarta. Khadija ko wani shak ta ji tun daga ɗan yatsanta na kafa har zuwa ƙwaƙwalwarta, jikinta jin kalaman shi Na saki ko a mafarki bata taɓa tunanin duk cin mutuncin Kamal ba zai taɓa sakin ta. Gashi yau don cin fuska ya ci mutuncinta a gaban ƙanwarta da kishiyarta, sake ya sake ta. Danna zuciyarta ta miƙe take jiri ya wani ya zo mata na fin ƙarfi wanda ɗazun bata samu ba. Ta taho ta zo inda take ƙarfi ya zo mata wanda bata samu ɗazun ba, ta taho inda Kamal yake tsaye yana ta zara ido, don ya san ya yi su'ul da baka. Sai da ya furta tsoro ya kama shi lokaci ɗaya, zuciyar shi ta cika da tarin da na sani. Murmushin da ya fi wuka ciwo ta sake masa, ta ce, "Alhamdulillah, na rabu da kai, alkhairi ne Allah ya tabbatar min. Allah kar ya haɗa ni da kai ko a mafarki. Allah ya sa in haifa wannan cikin babu rai, don dai da irin ka in rinka ganin shi ina tunawa da butulun uban shi a jawo shi inuwa ya maida mutum rana." Tun da ta ga kalmar ciki yake binta da kallo yana ƙara tsorata. Ya koma baya yana kallon ta. Maryam a tsorata ce, "Ciki kamar wallahi ba naka ba ne." Kan ta ƙarasa ta ji saukan mari a bakinta, ta saurin haɗiye maganan tana kame jikinta. A zuciya Khadija ke nuna ta ce, "An ce miki ban kawo budurci na gidan mijina ba ne a asibiti bayan dakta ya gama amfani da ni ya cire min ciki kafin ya ɗinke ko yaya? Wallahi ki bi ni a hankali, ga mijinki nan ki tambaye shi yadda ya same ni." A tsorace mai cike da tarin firgici Maryam ke kallon Khadija, ya aka yi ta san mai ta aikata ranar da suka haɗu da Dr. Hadi a asibiti? Murmushi Khadija ta ƙara sake mata mai cike da ma'anoni da yawa kafin ta duba Fatima ta ce, "Mu je ki taya ni haɗa kayana masu muhimmanci." Kamar jiki na rawa kan Khadija ya wani rungume ta yana faɗin, "Wallahi babu inda zaki je, ni ban sake ki ko ɗaya ba." Tattara ƙarfin ta ta hankaɗe shi, saura kaɗan ya faɗi ƙasa, ya yi ta maza ya miƙe. Bin shi tai tana nuna shi da ɗan yatsa, rai ɓace ta ce, "Wallahi kamar in kai jahili ne, ni ba jahila ba ce. A gaban shaidu matarka da ƙanwata ka bani saki uku, kuma ko ba a gaban su ba ne wallahi na saku, don ba zan yi auren zina ba kalan na mai ɗaki da soso. In za ka mutu wallahi sai na bar gidan nan in koma inda aka san mutunci na." Zuba gwiwoyinsa ya ƙasa ya haɗa hannuwan shi alamar lallashi ce, "Kima Allah ki rufa min asiri Fatima. Fatima, don Allah ki sa baki a maida shi saki ɗaya tunda ta nace ta saku. Wallahi kar ka ƙara kiran sunana don wannan rubabben bakin naka, tsintaccen mage da ma dama an ce baya mage." Ba tare da ta saurari mai zai faɗi ba ta tura ƙofar ɗakin Khadija ta shiga. Khadija ko don darajar Allah da Khadija, don darajar Allah, da gaske kina da ciki shine kika ɓoye min? Ba cikin ka ba ne, a kwararo ta yi shi. In ba munafinta ta kake yi ba kace min baka da lafiya, kana bin cikin dare kana neman ta ban sani ba, bayan ka min alkawarin ba za ka taɓa kusantar ta ba. Maryam ke magana cike da tashin hankali. Khadija tsantsan takaici take kallon Maryam kafin ta juya tana daga kafa a hankali saboda cikin yayi matuƙar nauyi ya tsufa, tana gab da haihuwa. Da ido Kamal ke binta, san bai taɓa lura da yanayin mu'amalar Khadija kalan na masu ciki ba ne sai yau. Shiga ɗaki dai ta iske Fatima ta kusa haɗa mata kayan duroma, ta buɗe ta ɗauko takardun asibiti ta fito. Yadda ta bar su haka ta iske su, kowannensu ya yi suru-suru abin da yake sakawa a zuciya daban. Wurga ma kamar result ɗin asibitin ta yi kafin ta ce, "Wallahi matarka ta ƙara sheganta min ɗa sai na kusa kashe ta da bugu. Sannan mu je kotu ta gaya min yaushe ta ganni da gardi suna shigowa gidana in mijina ya fita. Me babu ba mu sani ba. Wallahi Kamal, ko baka sake ni ba, ba zan taɓa bari ka kusance ni ba, sai ka yi gwajin kanjamau." Tana gama faɗa ta juya ta shigewar ta ɗaki, gabanta na dukan uku uku. Dukawa ya kwashe result ɗin ya fara duba in zai iya tunawa last sex ɗin da ya yi da ita. Ita da kanta ta neme shi ta takura shi ya biya mata buƙata wata 2 kafin aurensu da Maryam. Tabbas wannan cikin nashi ne, don yanzu ya kai kimanin wata 8 har da kwanaki. Dudduba sauran yayi ya ga EDD 7 May EDD ta 7 May. Sauke nan da ajiyar zuciya yayi, tsaki ta ja, "Ka yarda da takardun bogi a raina maka wayo, kai da ba namiji ba, baka aiki?" Maryam ke magana a kufle. Kallonta kawai yayi da shanyayyen idanuwansa da suka canza launi zuwa ja. Yace, "In ma shege ne nawa ne, ina so ke wata manawa ko dan shegen kin kasa ɗaukowa, to gidan uban wa zan ɗauko bacin Lawani ya fi ka amfani. Ta ja tsaki. Ni kike zagi Maryam? Na zaga ɗin. Ta maimaita martani a taƙaice. Kofari ba tare da ya ce mata komai ba ya juya ya je jikin babban ƙofar falo ya kulle, ya sa key ɗin a aljihu. Ya san haka kawai zai yi hana Khadija fita tun da bata da key. Daidai lokacin suka fitar akwati a hannunsu cike da kaya, tana sanye da doguwar riga a tamfa, ta yafa gyale ba tare da sun kulle ƙofar falo ba suka kama hanyar waje. Murmushin mugunta ya ce, To, masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo domin jin cigaban labarin. Kar ku manta, idan wannan ne farkon shigowar ku cikin wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.